ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, cikin wannan masallaci mai albarka na Shehu Muhammad Rabi'u da ke Goron Dutse cikin garin Kano, cikin wannan makaranta mai albarka ta tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda alhamdulillahi muna ƙara gode wa Allah da ya ƙara raya mu, ya ƙaddara saduwar mu a wannan rana mai albarka, wanda shugabanmu Dr. Gwani Yusuf Khalifa Ishaq Rabi'u yake gabatar mana da wannan karatu. To kuma yau an tashi da uzuri, to kuma ya ce abu irin wannan na alkhairi ba a fara shi a yi jinkiri a cikinsa, da aikin alkhairi ba a son an fara a katse shi. Wannan dalili yasa ya ce a zo a yi wakilci a gabatar da wannan karatu. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da tawfiki, sannan ya sanya ikhlasi cikin wannan zama namu. Shi kuma gwani Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tawfiki, ya ƙara riko da hannayensa. A yau mun tashi aya ta 143. A jiya mun kwana ta aya ta 142 kenan, inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari dangane da halin Yahudawa da su kuma jahilai na garin Makka, yadda suke haramta abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu. Za su zo su ƙirƙiri ƙarya su danganta ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aya da malam ya ja mana yanzu, samaniyata azwaj, aya ce wacce take da alaƙa da ayar da ta gabata. Allah subhanahu wata'ala ayar da ta gabata yake cewa wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah madaukakin sarki cikin ayar da ta gabata yana ba da labari dangane da irin baiwa da ni'ima da yayi wannan al'umma, waɗannan mutane waɗanda suke haramta abin da Allah madaukakin sarki ya halatta a gare su, sawa'an na dabbobin ni'ima ne, kamar yadda suka ware wasu dabbobin ni'ima suka ce waɗannan dabbobi babu wanda zai dinga ta'ammuli da su sai wanda illa man nasha'u bi za'amihim, sai wanda suka zo suka so cikin riyawarsu, ma'ana suka ƙirƙiri ƙarya suka ce dabba kaza da iri kaza da iri ƙarya a danganta ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Bayan wannan aiki da suka yi, saboda haka abin da ke cikin wannan abu na biyu, idan kuma ya zo a mushe, ma'ana aka haife shi ba rai, to sai a yi tarayya wajen amfani da shi. To wannan shi ma kaga kirkira ce ta ƙarya wacce Allah subhanahu wataala bai saukar da wani dalili akan haka ba. To sai abu na gaba, Allah madaukakin sarki bayan ya kunyata su ya ce me yasa ne kuke haramta abin da Allah subhanahu wataala yake halatta? Waɗanda suke mabsutatin alal ardi, shi sai kaga akwai abin da ƙasa suke bi, su ne kamar irin su abin da ya danganci su kankana, irin abin da ya danganci su kabewa, abin da ya danganci su dankali. Wannan gonar su gaba ɗaya a ƙasa suke yaɗo. Wa ghaira ma'rushat, sannan wata gonar in ka je zaka ga irin manyan dabinai, bishiya doguwa, irin su mangoro, irin su lemon bawo haka, irin su Wannan banana, almaus, ire-irensu duka za ka ga suna da tsayi. To Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana da irin baiwar da ya musu, tare da haka suke mutuncewa. Waɗannan su muku hidima ku ɗora musu kaya, waɗannan kuma ku ci namansu. Tare da haka saboda haka sai suka ƙara mutunce masa. To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin baiwar da ya musu ya halatta musu guda biyu, wata'ala ya yi bayani ko kuma zai mana bayani akan dabbobin ni'ima na gida da ainihin ɗan bunsuru ko kuma a tinkiya da akuya, su ne suka haramta. Labari harama amil unsayin amma shtamalat alayhi arhamul unsayin, ko kuma abin da ya haramta a wajen ku shine abin da mahaifa take ɗauke da shi, mahaifar nan ta ainihin su dabbobi mata. Idan ya kasance dabba ta ɗauki ɗan tayi da suka haramta, ku zo ku yi mana bayani. Allah ya ce nabbi'uni bi ilmi, ku bani labari bi ilmi, da ilimi ba da kirkira ba, ta hanyar ilimi, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuke riyawa cewa dabba kaza haramun ce, dabba kaza ta haramta ga mata, dabba kaza ita ce kadai ta halatta da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labari dangane da yadda ake so a kunyatar da waɗancan mutane tun da kansu Yahudawa wanda su suka farar da wannan aiki da kuma su waɗanda suke jahilai a cikin Larabawa gabanin zuwan musulunci. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani dangogin dabbobi na ni'ima, ya ce guda takwas wanda ya halicce su gare su, ya gaya mana guda huɗu, ɓangaren maza biyu, ɓangaren mata biyu. To yanzu za a koma ɓangare huɗun ƙarshe. Allah ce wa minal ibili ithnaini, a cikin ɓangaren kuma raƙuma akwai guda biyu, akwai na mace akwai na namiji. Dole za ka samu raƙumi, za ka samu annaka, ita ce taguwa, ita ce macen raƙumi. Aljamal shi ne raƙumi, alnaqa ita ce taguwa macensa, al'ibil shi kuma sunan jinsi ne na wannan halittar. To saboda haka a wannan jinsi na raƙumi akwai raƙumi akwai taguwa, ita ce annaqa. Wa min al-baqar ithnayn, a ɓangaren kuma shanu, shi ma al-baqar suna ne na jinsi, namijinsa shine athawr, macenta ita ce al-baqara. To saboda haka shi ma akwai sa namiji, akwai kuma saniya mace. To ga kowanne jinsi an faɗa ma namiji, an gaya ma mace. A nan ka samu nau'i nawa? Nau'i takwas a cikin dabbobi na ni'ima wanda Allah subhanahu wataala yake so ya kore waɗannan mutane. Ya ce to a cikinsu na wato mahaifu na waɗannan dabbobi mata suka ɗauka shine ya haramta a gare ku abin da ke cikinsu. Ku zo ku ba mu labari. Am kuntum shuhada'a, ko kuma a'a kuna nan ne kuna halarce, idh wasakum Allah za abu kaza ya haramta a gare ku, wane ne muku wannan wasiya? Am kuntum shuhada'a idh wasakum Allah bi hada, wannan istifham ne wanda kamar na tankir, ana so a kunyata su ne, a kore su, abin da suka faɗa kirkira suka yi ba haka yake ba, ƙarya suka kirkira wa Allah. Allah ce faman azlamu, babu wanda ya fi zalunta kansa a cikin halitta, mimman iftara ala Allah kadiban, daga wanda ya kirkira ƙarya ya danganta ta ga Allah. Mutum ya shaci faɗi yana zaune ya kirkira abu ya danganta shi ga Allah, ya ce Allah madaukakin sarki ne ya ce a yi kaza. To duk halitta ba wanda ya dan ya batar da mutane ko ya shirya musu wata shuba a cikin addini. To a ire-iren waɗannan mutane Allah madaukakin sarki ya ce ba wanda ya fi su zaluntar kansu. Inna Allah, haƙiƙa shi Ubangiji, la yahdi al-qawma zalimina, baya shiryata.
أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن
Yace qul ga musu ya Rasulullah, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu. Ni ban samu ba cikin abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, ban samu wani abu muharraman abin haramtawa ba, ala ta'imin yat'amuhu, a bisa wanda yake cin wani abu, a bisa wanda yake cin wani abu, ban samu wani abu wanda aka haramta a kansa ba, illa an yakuna maitatan, sai dai idan abin da ya kasance mushe ne. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko kuma wanda wannan aya ta gaya mana shine kaɗai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a nassin wannan aya shine abin da aka yi wahayi zuwa gare shi wanda wani zai ci shi, saboda haka ya kasance haramun, wanda ake cin sa ya zamto haramun, to gashi nan za a ambata su. Na farko ya kasance mushe, abin da yake mushe wannan bisa nassi na Alqur'ani haramun ne a yi ta'ammuli da shi a ci shi. Abu na biyu, audaman masfuhan, ko kuma jini mai kwarara. A nan abin da ake nufi jini mai kwarara, lokacin da aka zo aka ajiye dabba, aka sa mata wuka, aka fara yanka ta, to wannan jinin da yake fitowa shine haramun. Amma abin da ya wanzu bayan an gama wannan yanka nata ne jini mai kwarara lokacin da ake yanka, daman masfuhan kenan, aw lahma khinziri, ko kuma naman alade. Waɗannan abubuwa guda uku su ne wanda na samu in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana yankan da aka zo aka ajiye abin yanka, aka ambaci sunan wani gunki ko wani sunan shedan ba Allah ba, to shi ma wannan haramun ne a ci shi. Tare da haka waɗannan abubuwa da aka ambata, Allah ya ce fama nidurra ghayra baghin, duk wanda aka buƙatar da shi ila shay'in mimma zukira, zuwa wani abu cikin abin da aka ambata, fa akalahu, sai ya ci, sawa'an mushe ne, wata kaza ce, mutum yana cikin yanayi ya zo zai mutu, yana cikin buƙata, gashi ba abinci, ba inda zai je ya samu kuɗin da zai sai abinci, sannan in yana fito da shi ko wata gyararriyar kaza amma an ce mushe ne, ko kuma wata cinyar rago da shauransu haka, ko kuma irin wannan jini da ake zuwa a taskance shi lokacin da ake yanka, irin wannan a samu daro a tara wannan jini a je a sa shi a firinji ya narke ya kasance ya bushe, in ya bushe ya ba ɗan ta'adda ba. Kalma ta bagi a nan shine al-kharij alal musulmi, wanda ya fito ya zai yaƙi musulmai. Kawai mutum ana zaman zaman lafiya a zo garin musulmai a zo ba mushe ba, ba za su ci jini ba, ba za su ci duk abin da Allah subhanahu wataala ya haramta ba, shine ghaira baghi wala adin. Shi kuma adin a nan shine wanda yake zuwa ya fashi da makami ya tara hanya, ire-iren yan kidnapping, masu kwacen waya su ma suna cikin adin a yanzu, masu zuwa da wuka haka su tare hanya su ƙwace baburan mutane duk suna cikin adin. To ire-iren waɗannan duka babu hukuncin wannan hukunci a kansu. Famani a gare shi. Waɗannan idan an duba kamar abubuwa ne guda uku. Na farko za a ga akwai mushe, akwai jini mai kwarara, sannan kuma akwai wanda aka yanka ba sunan Allah ba. Abu uku sallallahu alaihi wasallama ya ambaci kullu dhinabin min as-sibai, shine misali alhayawanatu allati la tanfariju asabi'a qadamiha. Kullu dhinabin min as-sibai hiya alhayawanat almuftarisa, duk dabbobin da suke zuwa su farauta a daji, allati tamtaliku anyaban qawiyya, wanda suke mallakar manya-manyan fika, haƙware manya wanda suke kama abin farauta da baki. Suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne shi ma a ce shi. Kaga akwai babban ƙalubale irin masu farauta sai kaga an je an kamo kare, an yanka kare, an ci shi, an sana'ata shi, wannan naman ma baka san naman meye ba. To wannan shi ma ya tabbata a sunna ta Allahu alaihi wasallama, ya zo ya shar'anta a sunnarsa. To saboda haka wannan kai tsaye kada za a aiki da shi. To saboda haka wannan shi ma alhaiwanatul muftarisa ɗin nan haramun ne a ci zaki, a ci kura, a ci damusa, a ci kare da ire-iren su wanda suke ta'amuli da irin harkokin namun daji za su ba da labari a kansu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mikhlabin min at-tayr, ire-iren ɓangaren su wato shawo haka, ire-iren su shawo suna nan su ma da dama. To ire-iren waɗannan wannan guda biyu wanda ya zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kana da guda biyar kenan.
Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da aka yi masa wahayi zuwa gare shi haramun ne mutum ya ta'ammuli da shi. Sabanin abin da waɗancan Yahudawa duk ba shari'a bace, ba wanda ya saukar da wannan, kirkira ce wanda suka kirkira suka danganta ga Allah subhanahu wataala. Kuma za mu ji inda Allah madaukakin sarki yake mana bayani irin yadda zai kama su da mummunan sakamako. Allah madaukakin sarki ya ce idan aka samu waɗannan wanda aka buƙatar da shi a cikin mutane, saboda haka ya ci abin da aka ambata, saboda haka gaira bagin wala adi, ba ɗan ta'adda ba, sannan kuma ba bai zuwa ya yaƙi musulmai ba, ya tare musu hanya, ya tada ƙayin baya, to fa inna rabbaka ghafurur rahim, hakika Ubangijinka ghafurun, mai gafara ne gare shi dangane da abin da ya ci, sannan kuma rahimun, mai jin kai ne a gare shi. Na'am.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما.
Madaukakin sarki bayan wannan bayani da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kuma sai ya dawo kansu Yahudawa waɗanda su suka ƙirƙiri wa'ancan abubuwa suka kuma tabbatar da shi bayan tafiyarsu, tunda ai akwai jikokinsu har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya je garin Madina ya tarar da Aus da Khazraj, wanda babbar kabila ce a su Yahudawa a garin Madina. Wannan abubuwa da suke irin na hukunce-hukuncen nan na kirkira da shauransu, har da wasu daga cikinsu za a zo da hukunci, a zo a kawo ƙara gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya zo a cikin Attaura littafinsu akan wannan hukunci da aka kama wanda ya aikata. Shi wanda ya zo yake karantawa yana zuwa kan wannan aya da za ta yi magana akan rajmu, sai ya sallama sai yake cewa ya ma'aikin Allah, ai gashi ya dafe wannan aya da take magana akan hukunci. Sai aka ɗauke hannunsa, sai aka ga gata nan balo-balo wannan aya, gashi nan abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Attaura na farci farci wannan. To amma a nan abin da Allah madaukakin sarki yake magana a kansa, dabbar da aka haramta musu ita ce duk dabbar da take da kofato kamar raƙumi. Raƙumi in ka duba za ka ga kofato ne da shi. To ire-iren wannan duka, duk dabbar da take da irin wannan kofato na raƙumi. Shi sannan kuma hanyar da ake bi a gano ko da ragowar dabbobi irin abin da ya danganci su agwagwa haka, agwagwa in ka duba za ka ga kafarta ba ta su. In ka ɗau raƙumi ɓangaren ni'ima, in ka ɗau irin su agwagwa da makamanciyar agwagwa, duk dabbar da in ka ta shimfiɗa kafarta ba ta iya ware yatsunta, to haramun ne a tattare da su. Ganami da kuma jinsi na dabbobi, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsansu. Yayin da aka yanka dabba, sawa'an sa ne ko saniya ko sa ko akuya ko ɗan tinkiya ko ma menene ko rago, to idan aka yanka wannan kitsan komai yawansa haramun ne sai amfani da shi. To bayan nan saboda irin tsaurin kansu, bayan ga wannan shi ma duka ta'addanci. Allah madaukakin sarki ya ce mun haramta musu su yi amfani da kitse na waɗannan dabbobi wanda aka ambata, illa ma hamalat zuhuruhuma, abin da muka ɗauke kai a kansa shine muka yi musu afuwa, shine ma hamalat zuhuruhuma, abin da gadon bayansu yake kunshe da shi. Akwai kitsan da in ka duba bayan dabba, bayan da za a yi ka rabe shi tsakaninsa da naman jikin dabba na gadon baya. To ire-iren wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan kawai hawaya ko kuma abin da ke tattare da kayan cikin su waɗannan dabbobi. Misali in ka ɗau kayan cikin dabba, kamar in ka ɗau hanji, a jikin hanji za ka ga akwai inda kitse abin da ya cuɗanyu da ƙashin dabban nan waɗanda muka ambata. Akwai ƙashin da idan ka fara sara shi a cikin ƙashin, cikin gundarin ƙashin, za ka ga kitse yana fitowa a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan abubuwa guda uku duka mun musu afuwa a kansa. Allah ya ce zalika, ai wannan haramci da muka yi musu, jazainahum, mun yi sakamako ne da shi a kansu, bi baghihim, saboda irin zaluncin da suke yi. Wa inna lasadiquna, haƙiƙa kuma mu masu gaskiya ne fi ikhbarina, cikin yake mana rashin kunya su Yahudawa. Duk abin da Allah madaukakin sarki zai faɗa akan Yahudu, to abu ne labari ne na gaskiya. Nan inda Allah madaukakin sarki yake cewa haramna kullu dhi dhufur, Su ne kamar yadda muka yi bayani, dabbobin da allati la tanfariju asabi'a aqdamiha, duk dabbar da ba ta iya rabe wato yatsun kafarta, yatsun kafarta kawai a cure suke waje ɗaya. To duk dabbar da take irin wannan, to haramun ne shi su Yahudawa su ci namanta. Misalin kamar muka ce irin su agwagwa ɗin nan da su irin su wato da muka yi gare su bi baghihim, saboda irin zaluncin da suke. A tarihi ba a taɓa samun wani nau'i na mutane wanda suka zalunci kansu suka yi tsageranci ga mahaliccinsu kamar Yahudawa ba. Ya tabbata cikin suratul Nisa'i, Allah madaukakin sarki yake cewa fa bi zulmi min alladhina hadu haramna aka, kawai sai su kirkira ba sai su danganta wa Allah. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu daɗaɗan abun da da asali halak ne a gare su su yi ta'ammuli da shi. Aka zo aka ce kaza ya haramta a gare ku, kaza ya haramta a gare su. Yana daga cikin zaluncin Bayahude faɗin su yadda suka danganta wa Allah wata mummunar kalma cewa yadullahi maghlula, ai hannun Allah shanyayya ce, subhanallah. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ba ya iya alheri ke. To kaga wannan tsageranci ne da ta'addanci. Yana cikin zaluncin Yahudawa faɗin su cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Allah cewa shi ba mawadaci ba ne, tunda har zai ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah kyakkyawar rance, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wannan ai kamar maula ce yadda suke riyawa. To kaga kenan wannan shi ma zalunci ne. Suka ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Yana daga cikin zaluncin su Yahudawa shine yadda suke cin riba. Wannan riba yadda ta zame mana musiba a wannan zamani tun daga lokacin da suka farar da riba. Yanzu ku duba bankunan nan, yanzu in ka ɗauka irin bankunan da ake amfani da su a duniya, manya-manyan ƙasashe, aka zo nan Najeriya lokacin Sarki Sunusi ya zo ya kawo bankin musulunci, da wato wannan banki na musulunci na farko, Jaiz Bank ɗin nan shine na farko. Aka kai majalisa, aka yi taba ta kashi, aka kai ruwa rana, ɗan majalisa a lokacin wakilan Yahudawa suka yi ta challenge cewa ya za a zo ana neman za a musuluntar da Najeriya. Sarki a lokacin ya sha matuƙar wahala. A lokacin banda Allah Maɗaukakin sarki ya azabta shi da istiqama, mutum ne gogagge ɗan boko, ya kawo hujjojinsa, ya ce wannan abu da muka yi, constitution na ƙasa ya ba mu dama, an ba wa kowane mutum dama ya yi addininsa yadda ya fahimta, sannan kuma duk abin da ya zo wanda bai ci karo da kaza ba, ba zai tada wani hautsini ba, saboda haka constitution ya ba da dama a yi shi. Bayan wannan marhala ta wuce, aka zo aka samu wakilai daga cikin Yahudawa, aka safar sirrin ɗinsu, aka ba su kuɗaɗe, suka zo abin da ake kiransa algazwul fikiri, suka dinga yaƙar tunanin mutane. Yanzu nan za a zo a raba fom na Jaiz Bank ko na Taj Bank, amma sai ka ga mutum saboda wannan yaƙi na tunani da aka ci mu da shi, sai ka ga an ce ma banki ne na musulunci, babu wani fa'ida a cikinsa, kuɗin kama in kasa za a iya kwashe ma, banki ne ba shi da ƙarfi, ba shi da branch da sauransu. To wannan yana daga cikin sharri na Yahudawa wanda suka fara mana da shi a yanzu. Yanzu a nan da za a yi ƙididdiga a ce masallacin nan masha Allah ga shi nan yadda aka cika, a bi da wane da wane da wane, wane ne, kowa ya faɗi bankinsa, wani zai ce yana da banki kaza, wani banki kaza, sai kaga duk banki ne na Yahudawa. Amma wanda suke da banki na Taj Bank a cikin mu ko na ɗayan bank Jaiz Bank, wallahi zaka sha mamaki a nan. To wannan algazwul fikiri ake kiransa. Su Yahudawa suna da wakilai a cikin mu, mutane ne wanda suke da nifaka, wanda da ba kishin musulunci suke ba, duk abin da aka ce an danganta shi zuwa musulunci sai an zo an yaƙe shi. To saboda haka wannan sai dai a tashi sai a yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya magance mana. Kaga wannan shine abin da suka haifar mana shi na ainihin me yake da suna na riba. Bangaren kasuwanci riba ta shiga, zaka taimaka wa ɗan uwanka sai riba ta shiga. Wannan riba saboda muninta, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aikin hajji na ban kwana, a ranar da ya kuɗuba ranar Arafa, ya tara mutane sama da mutum 100,000. Ya tashi ya kuɗuba jami'a. Wannan kuɗuba ba abin da bata taɓa ba na zamantakewa. Na farko ya yi kira, ya ce a ji tsoron Allah, a bauta wa Allah, ya taɓa harkar mata, ya ce fattakullah fil nisa, yayi kaza yayi kaza. Washe gari da aka zo ranar da za a je yawmin haza, ayu baladin haza, ayu shahrin haza, Mutane suna bashi amsa suna cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka fi sani. Sai ya ɗan yi shiru. Sahabin da ya rawaito hadisi sai da ya ce bala ya rasulullah. To ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Duk abin da muka ambata haramun ne a gare ku. Na tattare shi waje ɗaya, na sa shi a ban ƙasa, na sa digadigai na taka shi ya daina tasiri. Ya ce farkon abin da zan yi hukunci a kansa don ku tabbatar da gaske nake shi da zan magana a shi a ƙasar nan. Duk inda rarrauna yake shi ake wahalarwa. Yanzu mutum duk rashin tsarkinsa, duk satarsa, duk fasikancinsa, ana zaginsa, ana cewa ɓarawo ne, yana jam'iyya kaza, kuna ganin sharri ne na Yahudawa. Saboda haka ƴan uwa, kowa sai ya tashi tsaye ya yi kansu kiyamul layl, shine abin da yake a kanmu. Allah madaukakin sarki yake ba da labari cewa su abubuwan da suke, abin da muka rage guda ɗaya shine as-suhut, shine cin rashawa, cin hanci. Duk inda Bayahudi yake ya yarda da cin hanci, ya zo ya kakaba mana shi a wannan ƙasa. Yanzu cin hancin nan ba ana maganar shugabanni ba na siyasa ko kuma jami'an tsaro ko kuma a'a, kai ma da kake a zaune a masallaci sai kaga cin hanci ya shiga tsakanin ɗan uwanka. Yanzu abu ne mutum yake so a wajenka matsayinka na almajiri ɗan uwansa, sai ya baka cin hanci. Ci ala gafarta malam ga wannan, amma maslaha ce nan da sati 2 ko nan da wata ɗaya yana so ya kai masa wani alfarma inda kake. In limanci ne yanzu ya zama sai da cin hanci. Cewa ba sai ka ɗau kuɗi ka ba mutum ba. So haka akwai abubuwa da dama wanda kuskure ne wanda Yahudawa su ne suka haifar mana da wannan. Allah ce fa bi zulmi min alladhina hadu haramna alaihim tayyibati uhillat lahum. Saboda irin wannan muni da suka yi su Yahudawa, Allah madaukakin sarki ya haramta musu abubuwan da suka halatta a gare su. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gyara mai.